Barkanku da warhaka ‘yan uwana a cikin harka ta crypto. Na gaida ku dukanku, digital billionaires ne, wato duk wani mai harkan crypto a Najeriya, a ƙasashen waje, a duk yanda yake, mu muna masa kallon digital billionaire, saboda mun san wannan harka a lokacin da ka yi haƙuri ka bi ta a hankali kana harkanka, in Allah ya so ya yarda kai da zama billionaire abu ne wato ɗan ƙanƙani. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan channel ɗin sabida ya dinga tallata muku wasu abubuwan da yake faruwa a duk a lokacin da ya kamata. Dan in kana da wato information a lokacin da ya kamata, to za ka samu biyan buƙata a cikin wato wani lokaci kaɗan. Sai ka ga kawai ka siya abu a pre-sale, nan da kamar wata ɗaya biyu ka ci naira naira kansu. Kafin ka sani ka ga naira naira ko da sau miliyan 1 ne a ce ka siya wani token, to ka ga a nan ka samu wato wani wato cin riba wanda zai iya sa ka a cikin wato wasu watanni kaɗan ka zama digital billionaire. Sabida haka muka kawo wannan wato channel ɗin saboda taimaka ma ‘yan uwa a duk lokacin da kuke da damuwa, kamar yadda sunan channel ɗin yake, Crypto Solutions. Wannan channel ɗin shi yana nan ne saboda warware damuwoyi duk yanda suke in dai a harkan crypto ne. Ka yi wuf ka danna subscribe a wannan channel ɗin, ka tura mana a duka wani tambayanka akan duk wani matsalan da kake fuskanta. Mu kuma in Allah ya so ya yarda za mu cire maka bidiyo wato wanda zai maka bayani step by step, wato zai nuna maka yanda za ka yi wasu wato za ka biya buƙatunka a duk wani matsalolinka ma zai warware maka a cikin wannan bidiyo ɗin. Sabida haka ko da yaushe za mu dinga sake bidiyo, za mu sake muku bidiyo a yau, kuma na gaba za ku ji bayani akan bidiyon da za mu sake. Sabida haka ku saurare mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo ɗin, ku ji wato sabuwar wato a yanayi da ake ciki ta harkan crypto, wanda yanzu kowa yana ƙoƙari ya yi, kuma mutane da yawa sun ta samun damuwa ba su iya yi ba, suka tura mana saƙo. Shi yasa muka cire muku wannan bidiyo ɗin sabida ku samu ku gani, kuma kuma ku iya ku tura ma wasu mutanen su ma su iya, saboda mu jin daɗin mu shine biyan buƙatunku. Kar ku manta a danna subscribe, a danna subscribe, a danna subscribe, kuma a danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka ciro bidiyo da zazzafinta za ka samu ka ji ta da ɗumi-ɗuminta, ka biya buƙatunka. Kamar da na faɗa, mu a Crypto Solutions biyan buƙatunku shine jin daɗin mu. Kar ku manta a danna subscribe kuma bi mu sannan samun biyan buƙatu na duka wani harka da ya shafi crypto a duniya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, an sake whitelisting form na Kylin Network. Wannan shine link ɗin. Wannan shine link ɗin. Wannan shine link ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa kan link ɗin, misali za mu ajiye muku shi, idan ka zo ka taɓa kan link ɗin zai kawo ka nan. To nan za ka cika. Nan za ka cika form ɗin. Yanda za ka cike form ɗin kamar haka, maybe ce sunanka Abdulrahman, nan ka zo last name Mustapha, Mustapha. Nan email za mu sai ka saka email naka kamar haka. Ethereum wallet address, idan ka zo gun Ethereum wallet address, misali idan ka nan kenan, nan Ethereum wallet address, misali idan ka zo za ka shiga wallet naka ne kaman haka. Idan ka shiga wallet naka kaman haka, za ka ɗauko wannan shine Ethereum wallet address na da za ka ɗauko ka je ka sa musu. Bari mu ba ku misali yanzu, kamar misali mutum zai abu nan zai cika. Kana da kuɗi a wallet naka, za ka iya zuwa sabili da maybe za a iya yin whitelisting naka, kuma wataƙila wani bai da capital da zai sa har ya iya participating. So za ka yi creating wani sabon wallet daban ka saka wallet address ɗin. Sabili da me? Za ka iya ba ma wani shi ya yi participating. Mutum misali in bai iya saka kuɗi ba, mu muna da wanda za su saka kuɗi a wannan harkan. Sabida in mutum ya ga an yi whitelisting nashi, gaskiya ba ƙaramin sa'a ba ne. So za ka iya zuwa ka yi creating wallet a nan, nan za ka taɓa ka yi creating wani wallet daban, sai ka ɗauko Ethereum wallet address ka sa wajen plus ɗin nan. Misali wajen plus ɗin nan, idan ka taɓa plus nan, to gashi nan za ka yi creating wani wallet a wurin. So already mu muna da wallet. Misali za ka zo nan, za ka ɗauko wallet na da za ka yi aiki da shi, sai ka ɗauko Ethereum wallet address naka kamar haka, za ka yi copy haka, sai ka koma. Idan ka koma sai ka zo sai ka yi pasting a nan.
Idan kai pasting, sai ka zo nan Twitter account, Twitter handle naka za ka saka a wurin. Kamar misali, idan mutum bai iya duba Twitter handle nashi ba, misali zai iya zuwa haka, zai tafi Twittersa. Idan ya buɗe Twittersa kai tsaye, zai taɓa nan, zai taɓa profile nashi, zai taɓa profile nashi haka kamar nan. Idan mutum ya taɓa profile nashi kamar haka, to zai ga Twitter handle nashi. Wannan shine Twitter handle nashi, gashi nan. Wannan shine Twitter handle nashi, @Abdurrahman Abdurrah, gashi nan 366 abuna. So already sai ka ɗauko Twitter handle naka, sai ka zo ka saka shi a wurin. Sai ka tafi, sai ka je ka ɗora Twitter handle naka a wurin. Already idan ka zo ka ɗora Twitter handle mu, already ma gashi nan ya zo. Sai ka zo nan Telegram. Idan ka ɗau zo Telegram, wani bai san yadda ake duba Telegram ɗin ba ma. Bari mu nuna muku dalla dalla yanda mutum zai iya gane. Idan mutum ya zo Telegram, zai zo nan, mutum zai zo nan. Idan mutum ya zo nan wurin, misali zai taɓa kan nan, ga nan wannan nashi a nan. Wannan shine Telegram at gashi nan Abdu Opera. So mutum misali nashi haka zai ɗauko, misali sunan shi dai kai dai yanda dai ya buɗe wannan nashi, zai ɗauko sai ya pasting, sai ya zo ya saka kaman haka. Sai mutum ya danna create. Create. Idan ka danna create, za su tura maka verification code ta email naka. Misali, za ka tafi email naka kai tsaye, za ka ga verification code da za su tura maka. Idan suka turo maka verification code, idan suka turo maka, yauwa, gashi nan ya zo, gashi nan ya zo. Idan suka turo maka verification code kaman haka, za ka yi copy. Idan ka yi copy, sai ka zo nan inda suka wannan, sai ka yi pasting a wurin, sai ka yi pasting a wurin. Kun ga ya zauna, sai ka yi confirm. Idan ka yi confirm, gashi nan ya zo, ya zo, ga nan Ethereum wallet address naka da komai da komai. Sai ka abin nan, sai ka danna start verification process. Sai idan ka danna start verification process nan, so sai ka ɗau nan, za ka ɗaura ID card naka ne, maybe school ID card, driving license, international passport. Nan kamar KYC ne za ka yi a wurin. So duka za ka zo nan wurin, duka za ka ɗora su, sai ka danna start verification. Wannan duk wannan mai sauƙi ne.